Taɓa zuwa ɗaura aure, ya shek assalamu alaikum. Ka san aka yi ma haka, kai ma haka za ka yi. Muka dinga wa alaikum assalam, kaifa haluka ya shek? Al ayyam kasira ya shek, ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan, kaifa haluk? Ashe nan da Allah ne mu. Da aka gama wannan ya shek ya shek ya shek, sai wannan ya ce kai ka ji wayarka? Ya ce a kaifa kai ni ba Allah ban jita ba. Kai ya shek ya shek haka. Wani malami ne waje wani masallaci, wannan wani malami na ga kawo akan wani ainal khalal, wai ina matsalar mu take, sunan littafin. Yace malami na aka gaishe shi wani masallaci ya lacca, sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa. Duk kowa sai da ya kuka, ana ta kuka, sai ya duba bai ga takalminsa ba. Sai ce ayyuhan nas, ya duba fuskar kowa kuka yake yi. Yace barawon na ma kuka yake. Ya ba jama'a, ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa da tashin alkiyama ɗauke mata takalmi, kuma ya duba fuskar kowa ga yana kuka. Shi yanzu ɓarawon ma kuka yake, ya saci takalmin malama yana kuka. Wato abin tsoron na wallahi da na shiga wani masallaci sai da na yi kwalla. Abin da ya sa na yi kwalla, wato hatta abin nan agogo sai da aka yi masa, aka yi masa wani, aka sa rodi agogo fa, aka rufe shi, aka sa wani katon mukulli aka kulle. Na zo na ga ita kanta loudspeaker an mata wani katon wato ƙarfe irin na kirkirin nan, an sa mukulli an kulle. Shi ma microphone din da na ga inda aka zaro shi ana cewa assalamu alaikum, sai raga an tura shi an sa mukulli an kulle. Na ce ah, me yake faruwa a wannan masallacin? Suka ce akwai wani sati da wani ya zo kamar ƙarfe 9 na safe an buɗe masallaci ana shasharewa, kawai sai ya zo na ɗaya dadduma guda ɗaya sai ɗora aka, sai kawai ya fita. To na gaishe, salamu alaikum, ce alaikum salam, malam ina zuwa? Sai ce wanki zan kai. Sai ce to kawo za a wanki. Sauke sauke ce je ka. Allah ma sai kun masa sata, kayan Allah ma sai an sace. Tuna ne abin kunya, na rasa yadda za mu kawo ƙarshen sa.